Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa musulmai, barkanku da wannan lokaci. Muna addu'a da fatan alkhairi ga kowane musulmi da yake faɗin wannan ƙasa tamu ta Najeriya. A wannan takaitaccen bidiyo ne wadda kai tsaye muna miƙa wannan koke ga al'ummar musulmai, ba ga shugabanni na ƙasa ba, ga al'umma wadda duk Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi wata wadata, ko da a ce misali yana bai kai wani matsayin mai kuɗi da har za a faɗe shi ba, in dai har yana samun yadda zai iya ci abinci ya ƙoshi, kuma wani abu ya saura bayan abin da ya ci ya ƙoshi ɗin. Muna miƙa wannan koke ga dukkan al'umma. Yana da kyau al'ummar musulmai mu dawo cikin hankalinmu, mu san me muke yi, kuma mu dinga duba abin da yake faruwa a cikin sauran yankoki na al'ummarmu, musamman arewaci. Yanzu al'umma da yawa suna daga cikin wadda sun shiga hali ƙwarai. Ana buƙatar tallafi ta kowane ɓangare, saboda yanzu al'umma ta kai an samu waɗanda za ka samu suna cin dusar awara a cikin gidajensu. Wasu kuma za ka ga saboda gari ba zai sayu ba, suna sayan, me za mu ce, suna sayan kwaki. To wanda ke siyan kwaki ma lamarinsa da sauƙi, wanda baya iya sayan kwakin yana nan wani haka a ne gabaki ɗaya bai fiye ci abinci sau ɗaya ba. Wasu kuma abinci sau ɗayan suke samu su ci, wasu kuma sau biyu, amma dai masu ci sau uku su ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya rufa musu asiri. To duk wanda yake samu yake cin abinci sau uku a yini, ya kamata ya dinga waiwayawa yana kallon wanda ba sa iya samun abincin da za su ci a yini. Saboda duk wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya yana da damar da zai taimaka, ya taimaka, tunda kowa ya san wannan subsidin da aka cire na ƙasa ya haifar da matsala. Yanzu idan mutum tuƙi yake yi, da yana fita duk kullum sai ya fita ya samu fasinja, yanzu za ka samu zai ce maka za a yi sati a zanne ko kwana 3 ko kwana 4 ba a samu fasinja ba. To abubuwa da yawa na rayuwa, saboda wannan cire tallafin ya sa al'umma sun shiga hali na matsi, an rasa yadda za a yi. To duk wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sa yake da ikon taimakawa, ana buƙatar ya taimaka. Ba don komai ba, saboda duk lokacin da aka ce ɗan uwanka musulmi ya shiga hali, abin da ake buƙata kai ɗan uwa musulmi kai ne za ka fidda shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa, yana cewa al-muslimu lil muslimi kal bunyan yashuddu ba'dahu ba'dan. Manzon Allah ya ce ko kuma al-mu'minu lil mu'mini kal bunyan yashuddu ba'dahu ba'dan. Manzon Allah ya ce mumini ga mumini kamar gini yake, sashi yana ƙarfafa sashi ne. Yadda katanga ɗaya ba za ta zanna ta daɗe ba, to mutum idan wani ba zai taimake shi ya ƙarfafe shi ba, za a samu matsala. Kuma idan muka duba tarihin Ƙaruna da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi wadata, me Allah ya ce? Inna Ƙaruna kana min qaumi Musa fabaga alaihim wa atainahu min al-kunuzi ma inna mafatihahu latanu'u bil usbati ulil quwwa iz qala lahu qaumuhu la tafrah inna Allaha la yuhibbul farihin wabtaghi fima ataka Allahu ad-daral akhirah wa la tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk. In Allah ya baka, ya kyautata maka, ka samu kana ci ka ƙoshi, to ka dinga waiwayawa duk wanda yake makwabtanka ko anguwa ɗaya ko layin kasuwa, wata harka tana haɗa ku, ka san baya samu ya ƙoshi, kai iya bakin ƙoƙari dan Allah ka taimake shi, saboda Allah subhanahu wata'ala ya taimake ka kai ma. Ka kiyaye kar mutum ya zama ya shiga hali ka sani ka ƙi taimakonsa. Ana faɗa mana akwai wanda a yanzu suna iya yini su kwana ba su ci abinci ba.
A ɗau ruwa da gishiri a dafa a ba ma yara. An samu wadda ta kashe 'ya'yanta ƙwaya huɗu a dalilin irin wannan. An samu wanda sun ‘ya'yansu ba su ci abinci ba, yaran suka kama azumi, ƙarshe suka mutu. To ana samun wannan matsaltsalu da yawa, kuma mun lura gwamnatin ƙasar nan ana yawan kai mata koke, amma taimakon da take bayarwa, ita ma ta san taimakon ba zai isa hannunku ba, ku talakawa, ko in ce mu talakawa taimakon ba zai isa hannunmu ba. An ce subsidy, an cire tallafi da yake samun kowa da kowa, ɗan Najeriya da wanda ya shigo Najeriya. Kuma wai da aka tashi za a ba da tallafi, don mugunta da rashin san al'umma su fito daga matsin da suke ciki, sai kawai aka ce wai za a tura wa kowane gwamna kuɗi. Gwamnonin da an san cewa grant ɗinsu na jihar su ma baya rabuwa, duka suna riƙe wani su azurta kansu da iyalansu, ba sa raba wa mutane abin da ya kamata. Da gangan wasu gwamnonin fa suke iya korar ma'aikata saboda su ƙara samun tarin kuɗi mai yawa a asusunsu. To wanda yake wannan tsarin, ina za ka ce wai ka tura masa kuɗi wai ya raba wa al'umma ya raba? An san ba za a raba ba. Mu dai kawai Allah ya kawo mana canji, wannan gwamnatin mai sanyan da za a yi, mu ma mu jefa ƙuri'u ta sauka, mu Allah ya ɗora mana wanda zai dubi talakawa, ya zama yana son wanda suka ɗora shi, ba wanda al'umma sun ce ana masa zaton alheri kuma zai zama matsala a al'umma ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. A dama na ce bidiyon takaitacce ne, ba za mu tsawaita ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana shugaban da zai ji kanmu, zai duba kukanmu, in an ba shi shawara zai ɗauka, in an mar magana zai waiwayo, ba shugaban da kawai idan ya sa gabansa gabar iya tafiya, duk maganar da za a yi masa shi ba zai iya waiwayawa ya kallo masu mar magana cewa sun fi shi gaskiya ko ya fi su gaskiya ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.